Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakkun labaran rana daga nan Matashiya TV. Farko muhimman kanun su. Fadar shugaban ƙasa ta musanta rahoton Bankin Duniya na cewa 'yan Najeriya miliyan 139 na cikin ƙangin talauci. Tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar LP Peter Obi ya buƙaci hukumar zaɓe ta INEC da ta fara tantance takardun shaidar karatun 'yan takara gabanin kakar zaɓen 2027 mai zuwa. Ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa ASUU ta ce ba za ta janye shirinta na shiga yajin aiki ba matuƙar ba ta cimma yarjejeniya da gwamnati ba. Rundunar 'yan sandan jihar Delta ta kama sama da mutane 90 da ake zargi da aikata laifuka daban-daban a jihar. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da rana, sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran rana na Matashiya TV. A yau muna Alhamis 17 ga watan Rabi'u Sani shekara ta 1447 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 9 ga watan Oktoban shekarar 2025 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tayar, sai ku gyara zama domin kallon cikakkun labaran. Fadar shugaban ƙasa ta yi watsi da rahoton Bankin Duniya na baya-bayan nan da ya bayyana cewa 'yan Najeriya miliyan 139 ne ke fama da talauci, inda ta ce alƙaluman ba su bayyana haƙiƙanin halin da ake ciki a gwamnatin shugaban ƙasa Bola Tinubu ba. A cikin wata sanarwa da mai baiwa shugaban ƙasa shawara na musamman kan harkokin yaɗa labarai da sadarwa Sunday Dare ya fitar, ya ce dole ne a daidaita alƙaluman yadda ya kamata. A cewar sanarwar, rahoton na Bankin Duniya ya samo asali ne daga ƙangin talauci da ake fama da shi a duniya na dala 2.15 ga kowane mutum a rana, wanda aka tsara a shekarar 2017 a ƙarƙashin tsarin sayayyar wutar lantarki, kuma bai kamata a yi kuskuren cewa shi ne haƙiƙanin ƙidayar talakawan Najeriya ba. Dare ya bayyana cewa adadin, idan aka mayar da shi zuwa farashin canji a yau, ya kai kusan naira 100,000 a kowane wata, adadin da ya haura sabon mafi ƙarancin albashi na naira 70,000. An yi nuni da cewa gyare-gyare kamar cire tallafin man fetur, hada-hadar canjin kuɗi da karkatar da kasafin kuɗi zuwa sassa na musamman wani ɓangare ne na ƙoƙarin tunkarar matsalolin fatara da kuma samar da ci gaba mai ɗorewa. Dare ya ce Bankin Duniya da kansa ya amince cewa waɗannan sauye-sauye na taimakawa wajen tabbatar da kwanciyar hankali a fannin tattalin arziki da kuma sabon ci gaba. Sanarwar ta ce matakin da gwamnati ta ɗauka na mayar da hankali akan wato matsakaita shi ne tabbatar da cewa zaman lafiyar tattalin arziki ya zama riba mai inganci ga 'yan ƙasa ta hanyar abinci mai arha, ingantattun ayyukan yi da ingantattun ababen more rayuwa. Fadar shugaban ta ce ana sanya ran ci gaba da saka hannun jari a harkokin noma, ƙanana da matsakaitan masana'antu da amincewar wutar lantarki za su samar da ayyukan yi da rage tsadar rayuwa. A cewarta, ana sanya ran Najeriya za ta fara ganin sauye-sauye a farashin abinci, matakan samun kuɗin shiga da kuma ƙarfin sayayya yayin da waɗannan shirye-shirye ke ci gaba da fara aiki. A nan kuma shugaban Najeriya Bola Tinubu ya sanya hannu kan dokar kafa cibiyar horas da 'yan sanda a Najeriya. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sanya hannu kan dokar kafa cibiyar horas da 'yan sanda wadda aka amince da ita a shekarar 2024 domin baiwa cibiyoyin horas da 'yan sanda doka da cikakken tsarin aiki. Dokar ta ba da wato sahalewar doka ga cibiyoyi 48 na horaswa da ke faɗin ƙasar nan, tare da gina tsarin koyarwa, bincike da horaswa da zai tabbatar da ingantaccen aiki da abin wato da bin ƙa'idojin duniya a harkar tsaro. An kafa dokar ne bisa ƙudurin Sanata Ahmad Malam Madori na jam'iyyar APC mai wakiltar Jigawa ta Arewa maso Gabas, wanda ya bayyana cewa manufar ita ce inganta ilimi, ƙwarewa da gogewar aikin 'yan sanda Dokar ta tanadi wato nau'ikan cibiyoyi guda biyu da suka haɗa da kwalejin 'yan sanda, makarantun horaswa da makarantun dabarun aiki, makarantun fasaha da cibiyoyi na musamman. Wasu daga cikin fitattun cibiyoyin da aka wato da dokar ta amince da su sun haɗa da kwalejin 'yan sanda ta Ikeja da Kaduna da Maiduguri da Jos da Uzi a Rivers da kwalejin bincike ta Enugu. Haka kuma dokar ta amince da cibiyoyin horaswa a Bauchi, Minna, Sokoto, Benin, Calabar, Ilorin, Ibadan, Jos da wasu wurare don faɗaɗa horaswa a matakin ƙasa. A ƙarƙashin dokar, wato makarantun dabarun aiki za su riƙa koyar da dabaru na musamman ga rukunin inda aka amince da makarantun a Gwoza, Ila, Orungu, Onde, Hill da wato Nonwa da Tai da Gombe. Haka kuma nan akwai makarantu a Kafin Hausa da Bakure da kuma a Jos. Sanata Malam Madori ya bayyana amincewar Shugaba Tinubu da dokar a matsayin mataki mai girma da zai sauya tsarin tsaro a ƙasar. Tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar Labour Party Peter Obi ya yaba wa murabus ɗin ministan kimiyya, fasaha da ƙere-ƙere Uche Nnaji, biyo bayan cece-kucen da aka samu a rikicin takardun shaidar karatunsa. Nnaji, wanda Shugaba Bola Tinubu ya naɗa a watan Agustan shekarar 2023, ya yi murabus ne a ranar Talata bayan wani rahoton bincike da aka yi da ya yi zargin cewa ya miƙa takardun shaidar kammala karatun bogi ga Majalisar Dattawa a lokacin da ake shirin tantance shi a matsayin minista. A wata sanarwa da Obi ya fitar a yau Alhamis, ya bayyana matakin a matsayin abin da ya kamata, inda ya ce irin waɗannan ayyuka na bayyana haƙiƙanin ofisoshin gwamnati. Obi ya ce hakan ba ƙaramin abu ba ne kuma manyan laifuka ne, inda ya yi kira ga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC da hukumomin da abin ya shafa da su fara tantance takardun shaidar karatu da sana'ar duk 'yan takarar siyasa gabanin babban zaɓen na shekarar 2027 da ke tafe. Ya kuma buƙaci da a gudanar da tsarin da zai shafi dukkan muƙamai na zaɓe tun daga kan shugaban ƙasa har zuwa kansilolin ƙananan hukumomi, yana mai jaddada cewa rashin gaskiya da bayar da bayanan bogi bai kamata a yi shugabanci da su ba. Ya yi kira da a yi gaggawar sake duba tsarin cancanta na aikin gwamnati ga dukkan masu riƙe da muƙaman gwamnati, inda ya ƙara da cewa duk wani mai riƙe da muƙamin gwamnati da ke muradin yin takara ya bayyana takardun karatunsa a fili. Masu kallon mu, labaran kuke kallo daga nan ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyan mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok, Telegram akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana min ra'ayinku akan labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan lamba 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla.
Zamto daban a cikin mutane ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Babu shakka man girki na Alrayyan Vegetable Oil ya yi fice tare da kere sa'a a cikin dangogin mai. Akwai manja wanda aka samar daga zallar kwakwar manja, sannan kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai mazubi mai ɗaukar lita 5, sannan mazubi mai ɗaukar lita 10. Haka zalika akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil shi ke sa ka zamto daban.
Alhaji Ismail Abubakar mai imani zuciya mai zan taimako kwan talakawa dan makurundu.
Ƙungiyar Ɗan Makurundu Foundation mai rajin tallafawa marasa galihu, marayu da zaurawa na mararin farin cikin mika goron gaita ga ilahirin al'ummar garin Jega da kewaye domin halartar gagarumin taron rabon fom da zai ba mutanen Jega da kewaye damar samun tallafin shinkafa da ƙungiyar Ɗan Makurundu Foundation za ta raba wa mata a karo na uku. A don haka ina 'yan mata da matan aure har da ku zaurawa da waɗanda aka bar wa marayu, wannan tallafi babbar Dama ce gare ku, abin buƙata ku hanzarta zuwa wajen wannan taro domin mallakar naku fom. Ku sani cewa waɗanda suka cike fom ne kadai za su mori wannan tallafin shinkafa. Za a yi wannan gagarumin taro a ranar Asabar 11 ga watan Oktoba shekarar 2025 a makarantar Alon Iya Jega da misalin ƙarfe 10 na safiyar Asabar har zuwa lokacin da mata 5,000 za su samu wannan fom na tallafin shinkafa. Allah ba da ikon halarta. Amin.
Ismaila sabon kuɗi shi ne ɗan makuruntu, gidauniyarsa ce akan nan ɗan makuruntu.
Madalla, barkanmu da dawowa. Wannan dai gurbi ne da za ku iya tallata hajojinku ta kan lamba 08096399266. Yanzu kuma labaran zai ɗora. Ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa ASUU ta yi Allah wadai da roƙon da gwamnatin tarayya ta yi mata da dakatar da yajin aikin gargaɗi da take shirin yi, tana mai cewa shiga tsakani ya zo ne a ƙurarren lokaci. Shugaban ASUU na ƙasa Farfesa Chris Piwuna ne ya bayyana hakan a ranar Alhamis a lokacin da ake hira da shi a gidan talabijin na Channels, inda ya zargi gwamnatin da gazawa wajen ɗaukar matakin gaggawa kan buƙatun ƙungiyar na dogon lokaci. A cewarsa, matsalar da suke da ita da gwamnati da kuma ma'aikatar ilimi ita ce yadda suke tafiyar da wato suke tafiyar hawainiya wajen biyan buƙatun ƙungiyar. Kazalika ya ce ƙungiyar ta baiwa gwamnati wa'adin makonni 3 domin magance ƙorafe-ƙorafenta bayan wani taron da ta yi a Sokoto a baya, amma a tsawon wannan lokaci gwamnati ba ta ce komai a kai ba. Shugaban ya ce bayan taron na Sokoto, gwamnati ta ba su makonni 3 don biyan buƙatunta, amma sai dai ba su ji wata magana daga gare ta ba. Piwuna ya ce kwanaki 2 ne kaɗai kawai gwamnati ta cimma matsaya ta yin yajin wato ta yin sulhu, inda ta neme su da su dakatar da yajin aikin. Ya ce ƙungiyar za ta ci gaba da gudanar da ayyukanta zuwa ranar Lahadi, yana mai cewa matuƙar gwamnati ba ta ɗauki wani matakin gaggawa ba zuwa ranar Lahadin, za ta dakatar da ayyukanta. ASUU ta kuma umarci dukkan rassanta na ƙasa da su shirya shiga yajin aikin na makonni 2 da ake sanya ran za a fara a ranar 13 ga watan Oktoban nan. Rundunar 'yan sanda a Najeriya ta ce ta dakatar da tabbatar da dokar mallakar izinin amfani da baƙin gilashi a motoci. Mai magana da yawun 'yan sanda a Abuja Josephine Adeh ce ta tabbatar da hakan a jiya Laraba. Ta ce rundunar ta jingine batun tabbatar da mallakar izinin amfani da gilashi mai duhu a motoci bayan samun umarnin kotu. A cewar rundunar 'yan sandan, ta karɓi umarnin kotu a hukumance da ta hana su ci gaba da tabbatar da dokar. Ta ce umarnin zai ci gaba da tabbata ne har zuwa lokacin da kotun za ta yi hukunci a kai. A cewarta za su yi biyayya ga umarnin kotun tare da dakatar da tabbatar da dokar har zuwa lokacin da za ta yanke hukunci. Wata kotun tarayya ce ta dakatar da rundunar 'yan sanda wato da babban sufeton 'yan sanda da ma hukumar 'yan sanda ta ƙasa daga tabbatar da dokar. A ranar 2 ga watan Oktoba ne rundunar ta fara kamen mutanen da ke amfani da baƙin gilashin mota ba tare da mallakar izini daga gare su ba. Batun da aka zargi jami'an 'yan sanda sun bijiro da tsarin ne domin wato tara kuɗaɗen shiga. A nan ma rundunar 'yan sanda a jihar Delta ta kama mutane 95 waɗanda ake zargi da aikata laifuka daban-daban a cikin watan Satumban da ya gabata, tare da ƙwato bindigogi sama da 16. Kwamishinan 'yan sandan jihar Abaniwonda Olufemi ne ya bayyana hakan yayin ganawa da manema labarai a ranar Laraba a garin Asaba, babban birnin jihar. Olufemi ya bayyana cewa an kama mutanen ne a cikin watan Satumban da ya gabata ta hanyar gudanar da ayyuka da bayanan sirri kuma da ci gaba da haɗin gwiwar al'ummar jihar. Ya ce rundunar 'yan sandan sun kuma ƙwato harsasai 94 da wata mota cike da miyagun ƙwayoyi da ayyuka daban-daban da suka gudanar a jihar. Kwamishinan ya ce rundunar na gudanar da ayyukanta ne tare da haɗin gwiwar 'yan banga na yankin a wani sumame Wanda ya kai ga kama wani mutum da ake zargi mai suna Amaru Nwako mai shekaru 21 ɗan asalin garin Oko. Ya ce an gano wata bindigar gida yayin da abokinsa da suke aikata laifin ya tsere, inda ake ci gaba da neman sa. A cewarsa, a ranar 17 ga watan na Satumba, haɗin gwiwar jami'an a wato Ogwashi Uku da 'yan banga na yankin sun tare wasu mutane uku a kan babur, Emmanuel Ibekwe mai shekaru 25 da Victor Chibuzo mai shekaru 25 da Zakariya Joro mai shekaru 25, dukkansu mazauna garin Ogwashi Uku ne, kuma sun kai ga gano wata bindiga ɗauke da harsasai biyu a yayin binciken su. Sannan ya ce an kama mutane daban-daban da ke aikata laifuka a jihar, inda hakan ya samo asali daga bayanan sirri na cikin gida, kuma za a gurfanar da dukkan waɗanda ake zargi a kotu. Masu kallon mu, duka-duka cikakkun labaran rana kenan daga nan Matashiya TV. A madadin editan da ya tace su, Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto Khadija Ahmad Tare, a madadin Musa Abubakar nake cewa ku kasance da mu da misalin ƙarfe 8:30 na dare domin kallon wasu sabbin labaran. Fatan za mu wuni cikin ƙoshin lafiya.